Amma gaskiya fa kin burge ni da kika ɗauki sana'ar ki da muhimmanci.
Wace sana'a kenan?
Karuwanci mana.
Karuwanci ai ba sana'a ba ce, kuma ni ba karuwa ba ce, ya kamata ka san wannan.
To amma kuma macen da take zaman kanta take bin maza, yaya sunanta?
Ka faɗi sunan mai zaman kanta, kuma ka ce ‘yar bariki. Kaga kaman ka ai ba za a ce ma karuwi ba, sai dai a ce maka ɗan bariki.
Kuma haka ne.
Zaman bariki kuma ba laifi ba ne, da sojoji da 'yan sanda duka suna zaune a barikinsu. Haka mu ma muna zaune a barikin tamu.
Da alama yau ina zaton na ɗauki karuwa. Au, yi haƙuri. Ina nufin 'yar bariki.
Irin wannan ƙananun kurakuran abin yafewa ne. Da sannu za ka fahimci Talatu in har muna tare.
Lala a cikin ban minti ɗaya. Alo, Omar. Bismillah Talatu.
A cikin dokokin Talatu, idan mutum ya kawo ni wuri, shi zai fara shiga, kamun nan sai na biyo su a baya.
Good. Dokokin Talatu sun yi, amma ki sani wannan ba shi ne zai hana ƙaddarar da za ta same ki ba.
Ƙaddara ai kala biyu ce, duk wani abu da zai same ka sunansa ƙaddara, mai kyau ko mara kyau. Hatta wannan haɗuwar da muka yi da kai sunansa ƙaddara.
Ƙwarai da gaske ƙaddara ce. Za ki iya shiga.
Ba zan iya ƙirga ɗakunan da na shiga ba. Amma sai na ji wannan ya kwanta min a rai.
Ni kuma kin ga ke ce mace ta farko da na taɓa kawowa wannan ɗakin a harkar bariki.
Da za ka karɓi shawarata, da ta zame maka na ƙarshe. Saboda bariki ba abar so ba ce.
Ke me isa ke yin ta?
Idan mutum ya faɗi a cikin ruwa ya mutu, aka fidda gawansa, za ka ce sai ka shiga ka ga abin da ya kashe shi?
A'a, ai ba zai yiwu ba. Za ki iya kwanciya.
Kawai harka ce ta kawo mu kuma a yi ta, kowa ya kama gaban shi.
Za a yi harkar a gama. Kin yi fa? Na ce ji mana.
Shedaniya ta kusa barin daɗo ta kusa gama. Ga su. Haɗa. Tattare tattare ki haɗa. Haɗa! Haɗa ki wanke su sauran gaba su fita ba, ki gan da zai da ke a gidan nan. Me kike wani karkarwa kaman kaza guja guje?
Sanyi nake ji wallahi.
Sanyi. Ai daidai kenan. Ba ki da magani sai sanyi. Haɗa kaya ki cuɗe ki wanke min su. Sauran gaba su fita ba. Daga inda zan yi da ke a gidan nan. Ko ba ki ji ni ba?
Haji.
Shige ɗaki je shiga bargon kwanta ga gaushi can. Wai ke wannan yarinya? Ban ci ina cin abinci ki daina zuba min ido ba? Da ido kaman koyin zabuwa? Wai ke wannan ya wace irin maiya ce? Wannan da ban san asalinki ba. Sai in ce kurwa ki tafke mu. Ko da yake ba sa ɗaya ɓangaren ba, kila an haɗa da na wulƙuli.
Dan Allah dan Annabi ki taimaka mu. Wallahi tun safe ke ma kin san cewa ban ci abinci ba.
Eh? In taimaka miki, tun za ki ci abinci ba. Luke kiyan gardediya da ke, za ki zauna ka baki abinci kamar yar bebin roba? Ke bebi ce? Ba ki ji yunwan ba, in kin ji yunwan fita wallahi ki je ki nemo, ki zo ki ci. Cabɗi. To bari ki ji. Ko kukan jini za ki yi, ba damuwa ta bace. Damuwar ki ce.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka dawo.
Wallahi na gaji. Wai me yake faruwa da na ga wannan a takura nan gefe ɗaya?
So take mai gida ta ce maka nana ta abinci. Ko ba kake so ki faɗa ba? Munafuka?
To Hansatu, me yake faruwa haka bai ta yi?
Mai gida na haɗa wanki. Na loda na ajiye a nan. Na kaɗa na raya. Wannan ya ta mun wanki, ta ƙin wankin nan. Sai da na tafi layi dandali, na je na nemo ɗa, na biya shi ya mun wanki. Ga su nan a shanye ka gansu.
Tana gidan?
Tana nan taki na ta yi taki fur.
Tana kina gidan? Dan gidanku? Kina gidan? Wani irin bauta ne ban ma miki ba? Wanka ne kawai ban mai ba. Dan gidanku za a ce ki wanki kiki?
Wallahi, wallahi tallahi ni ne wankin nan. Wallahi ban isa ta sani abin ki mata a gidan nan ba, duk abin da zan mata ina mata, wallahi tallahi ni ne wankin nan.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Kenan kina nufin ni na miki shari? Mai gida?
Na'am.
Wannan kai ta raina. Tana so ta tabbatar maka ka aure maƙaryaciya.
To za ki ci gidanku.
Jikin ku zai gaya miki yau ɗin nan dai abin da ban taɓa miki ba shi zan miki.
Yawwa mai gida. Yau ka yi daidai, na ga kana ƙyale ka ne.
Za a sa ki aiki kiki a gidan nan dan gidan za a sa ki aiki kiki a gidan nan. Za ki taɓa wani iskanci?
Ka rabe ni.
Ni za ki wani iskanci? Ni za ki wani iskanci?
Yawwa.
Ni za ki wani iskanci? Dan gidan ku in ce ki zo a yi miki wanki ki ce wai ke ba za ki ba. Ke ɗin banza. Za ki ci gidan ku. Ni zan maganin ki. Za a sa ki aiki a gidan nan ki ce ba za ki ba? Ubanki wani irin wahala ne mamman ba. Wato ke ga 'yar gata. Ke ma ke kika bata kina nan ne. Wallahi. Ai so ne. Zane. Ai ka dinga miki irin wannan. Haka ne ubanta? Ha?
Asabe. Asabe.
A'a. Yaushe kika zo nan gurin?
Me ya faru kika zo nan kika tsaya kina ta tunani har na iso na tarar ruwa ya cika na kashe famfa?
Ƙawata kenan. Ya zama min dole in yi tunani. Irin abubuwan da nake fuskanta ya fi ƙarfin sani na. Kin ga, na yi shara, na yi wanki, na gyara gida. Amma buɗan bakin matan nan ce min ta yi sai dai in yi wanke-wanke a daren nan. Kuma abin baƙin cikin ma babu ruwa a gidan, sai na fita waje na je na ɗiba a daren nan. Kina tunanin wani abu ko ba zai iya samu na wata ran da dare ina fita ba? Sannan wani abin baƙin cikin, in har kawuna ya dawo gida, ce masa take yi ba na aikin komai a cikin gidan nan. Ba irin abubuwan da baya min.
Wanke wanke? Wanke wanke ba kika ce? To ai ni rabban da in sa hannuna a cikin ruwa da niyyar wanke wanke. Wallahi har na manta.
Ƙawata kenan. Kar ki manta, ke babbar yarinya ce. Babu wanda zai gani ya kalle ki ya ce muna nan daidai.
Ke ma dai ke kika so. Yanzu dan Allah Asabe ki dube ki. Daga fuskar ki har kafar ki babu abin da za a gani na kushewa. Na tabbatar da cewa idan har kika fito babu namijin da zai ganki bai ji yana son ki ba. Me zai hana ki fito? Ki yi irin abin da muke yi domin ki sami yancin kanki.
A'a Hadiza, a'a Hadiza, kar ki manta wata rana sai labari. Wallahi ba zan iya aikata abin da kike aikatawa ba, saboda akwai tsoron Allah a cikin zuciyata. Kar ki manta ni marainiya ce, bani da uwa bani da uba.
Idan kika biya ta wayannan maganganun babu abin da zaki tsinana wa kanki.
Ko?
Dan Allah ki duba budurwa kamar ki tana zuwa ɗiban ruwa kuma da daddare. Ki dai yi tunani. Wallahi Asabe, idan har da kin bi shawarata da yanzu wanke-wanke sai dai a yi miki. Nan ba gurin da ya kamata ki tunani ba ne. Ki bari idan kika koma gida sai ki tunanin abin da zaki yanke. Idan kika koma duk abin da kika yanke ki sanar da ni. Sai da safe.